Masu kallo da sauraron tashar NTA Hausa, kamar kowane mako a daidai wannan lokaci da muke kawo muku shirin Gani Ya Kori Ji, wanda ni Aisha Abubakar Muhammad nake gabatarwa. A wannan mako shirin Gani Ya Kori Ji shine shiri na ƙarshe a wannan shekara ta 2019 da muke ban kwana da ita. Ku biyo mu don ganin irin daɗaɗɗen rahotannin da muke tare da su. Sai rahotonmu na farko a wannan mako, inda wakiliyarmu Habiba Yakubu Madaki ta zagaya ta dudduba domin ta ga yaya yanayin tafiye-tafiye suke a ƙarshen shekara. Ganin cewa mutane da dama na zuwa domin tafiya. Wasu suna barin gurin aikinsu domin su tafi garuruwansu domin gudanar da bukukunan ƙarshen shekara. To, bari mu ga irin rahoton da Habiba Yakubu Madaki ke.
A duk sanda aka ce watan Disamba ya kama, mabiya addinin Kirista suna iya ƙoƙarinsu na ganin cewa sun bar duk inda suke gudanar da ayyukansu sun fara shirye-shiryen wannan biki. Wasu sukan yi tafiya daga wannan gari zuwa wancan gari. Shin wani irin shiri ƙungiyar direbobi ta tanadar musu?
Kowane lokaci mukan tanaji motoci. Idan kika zaga yanzu ma za ki ga duk motocinmu ba ma barin mutum ya fara tuƙi da tsohon taya. Tsohon taya ba shi a cikin motarmu. Idan injin ka yana da wata damuwa, ba ma barin ka. Za mu ce je kai gyara tukuna. Sai mun tabbatar da motanka tana da lafiya kafin a sa ka a tafiya mai tsawo. Gane ko? Duk inda za ka yi tafiya daga wani gari zuwa wani gari masu nisa, tafiyan da ya kai kilomita 200 ko kilomita 100 ko kilomita 50 ne ma, sai mun tanaji yanayin lafiyan mota da kuma yanayin lafiyan direba. Saboda ba ma so mu sa direba wadda yake yana da wata lalura ko wata damuwa, don kada a samu matsala tare da fasinjoji da.
Duk inda motocinmu suka fita nan sun tafi lafiya, suna je suna dawowa lafiya. Har yanzu Allah ya ƙare, babu wani tsautsayi na mota da fasinja. Kaga babban godiya mu kenan. Kuma muna ƙoƙarin a ko da yaushe muna karanta da direbobinmu a kan shaye-shaye. Kuma muna ƙoƙari direbobinmu, duk motar da za ta tashi nan sai mun duba yanayin tayoyin da yake cikin motar. So duk motar mu da yake nan tasha, ba ma yadda in ba sababbin taya ba ne mutum ya ɗauki fasinja a tashar nan.
Babban burin direbobi shine su yi tuƙi lafiya su kuma kai matafiya lafiya.
Yanayin tuƙin da ake yi, za ga cewa wasu direbobin suna guje-guje a hanya, kamar overtaking yana kawo matsala sosai, kamar shaye-shaye. Wasu direbobin za su yi shaye-shaye ba a sani ba, musamman dai matasa. Gaskiya yana jawo hankalin matasa su daina shaye-shaye, baya da kyau, yana kawo matsala sosai wurin direbobi gaskiya. Guje-gujen nan, overtaking, gaskiya baya da kyau, yana kawo haɗari ƙwarai da gaske. Sannan kuma akwai ɓangaren motocin ma, ya kamata a kula da lafiyarsu kamun a yi tafiya. Duk sadda za a yi tafiya, zan an yi sabisin na mota sosai, an duba lafiyarta, an duba ruwa da sauransu. Don Allah da sai a samu sauƙi, ba za a samu matsala ba.
Duk lokacin da aka ce wannan biki na Kirsimeti ya ƙarato, matafiya na yin gangami a wannan tasha domin hawa ababen hawa zuwa ziyaran 'yan uwa da abokan arziki domin gudanar da wannan biki na Kirsimeti. Ko yaya farashin yake a bana?
In dai kika yi maganan farashi, ita ƙungiyar National Union ba ta ƙara farashi. Kamar yadda muka magana da ku wancan lokaci, shine nake son sake maimaita miki. Mu farashin mu yakan ƙaru ne daga dalilin fasinjan da suke tafiya. Saboda in fasinja suka taru suka yawa, suka ga ba mota, sai su ce ma direba za mu ƙara ma ka kai mu. To idan mutum biyar suka ce mu mun ƙara kuɗi ka kai mu, an jima wani ya zo ma sai ka ji ya ce to shi ma ya ƙara a kai shi. Amma in muka tarar da irin wannan, mukan hana. Muna hana mu ce in za ka ɗauka ka ɗauke su akan farashi. To matsalan da yake faruwa, saboda idan ana fasinjan ba mota, idan ka hana direba sai ya ce to dama yana da lalura, zai je gyara, zai je kaza. Kaga maimakon mu yi masu baƙin ciki mu hana su tafiyansu, sai mu ce to in ya shirya da su sun yarda, su sun yarda ba a takura su ba, shikenan. Za mu tambaye su to wannan da kuka ce za ku iya biyan shi akan haka ba matsala, suka ce ba matsala, sai mu ce to Ka ɗauke su ka kai su, amma tafi a hankali.
Farashin na bara ya yi na bana. Bana ina ganin abun da ɗan sauƙi bisa ga bara ɗin gaskiya. Kuma yawanci kamar wanda suke zuwa kamar kudu-kudu tafiyan Christmas ɗin nan da New Year, su farashin su ya yi tsada. Amma kamar wanda za su je arewa inda Christmas ɗin ba a yi sosai, to gaskiya farashin su bai kai na kamar kudun ba da sauƙi.
Da fatan matafiya sun yi tafiya lafiya kuma an gudanar da wannan biki cikin nishaɗi da walwala.
To, kun dai gani, kun dai ji, mu ma a nan za mu ce dukkanin komai sauri da mutum yake na gaggawa ya tabbatar da irin motar da zai shiga kuma a ina zai shiga motar, haka nan ya duba ingancin lafiyar motar, musamman ma tayoyi da shi kanshi direban da zai ɗauke ka ya kai ka inda zaka. Allah ya kai kowa lafiya inda zai je ya kuma dawo da ku lafiya. Sai kuma rahotonmu na gaba inda muka samu dama, inda shirin Gani Ya Kori Ji ya samu damar tattaunawa da wasu iyaye mata guda biyu, wato Hajiya Amina Garba Ɗan Dago da kuma Hajiya Safiya Usman akan tarbiyya. Ku biyo mu don ganin irin tattaunawar da muka yi da su.
To gaskiya tarbiyya irin ta da da ta yanzu akwai ɗimbin bambanci. Inda idan muka duba lokacin ma mu kanmu muna ƙanana, yadda iyayenmu suka tarbiyyantar da 'ya'yansu ta sha bamban da yadda ake tarbiyya yanzu. Saboda iyayenmu kaga lokacin da ba wani kuɗi ne da su wadatacce ba, amma akwai wannan ƙarfin gwiwar ne da za su yi komai ƙanƙanta abin da suke da shi, daga cewa sun sa 'ya'yansu akan tarbiyya ta ƙwarai. Sannan akwai shakuwa da zumunci tsakanin 'yan uwa sosai da sosai. Dan wane ko baban wane zai iya hukunta dan wane. To amma gaskiya a tarbiyya irin ta yanzu akwai bambanci da dama. Kusan kowa yanzu nasa kawai ya sani. Kusan idan ma ɗanka aka yi masa ya yi laifi, aka yi masa magana ko wani abu, sai ka ji iyaye ma suna faɗa, dan me za a taɓa musu ɗa ya yi laifi? Wanda kuma gaskiya wannan ba tarbiyya ba ne, tunda tarbiyya iyayen su ba haka suka koya mana ba. Yanzu iyaye gaba ɗaya sun raja'a akan abin da 'ya'yansu suke so. Ana nuna wa 'ya'ya gata. Inda kamar da mu kaga da muka yi makaranta, lokacin makaranta muka yi ta gwamnati, za ka tafi da kafafuwanka ka je ka shiga aji kai karatu, ina kuɗin tara kawai za a ba ka je ka dawo gida. Amma yanzu iyaye za a ɗauki yaro a kai shi makaranta mai tsada, in zai tafi a yi masa soye-soye da dafe-dafe a zuba a cikin flask, sannan a ɗauke shi a mota a kai shi, sannan idan an tashi a kuma zuwa a ɗauko shi. To ka gaskiya iyaye suna wahala sosai akan ilimin 'ya'yansu, suna wahala sosai da sosai, ba kamar iyayenmu na da ba. Sannan kun an duba quality ɗin ilimin ma daban yake da na yanzu. Da ɗin dai gashi ilimin duk haɗa ake da 'ya'yan talakawa da 'ya'yan masu kuɗi, lokaci guda duk ake haɗuwa a yi. Amma kuma a yanzu yadda za a ga 'ya'yan talakawa an ware suna makarantar gwamnati, 'ya'yan masu kuɗi kuma suna makarantar masu kuɗi. Amma duk da haka quality na education ɗin gaskiya is different. Dan na da gaskiya ya fi na yanzu quality. Babu abin da za mu ce da iyaye, dan Allah a farga. Saboda mu yanzu muna wannan zamanin, gaba kuma ake ji me zai faru. Ya kamata mu dinga sa 'ya'yanmu akan tarbiyya ta ƙwarai, yadda su ma za su tashi su zama iyaye na ƙwarai.
Ta wani ɓangaren laifin idan aka kasa shi kashi 100, to kashi 70 na iyaye mata ne, kashi 3 na iyaye maza. Abin da yasa kuma na ce haka, saboda mu iyaye mata wani lokacin kishi shine abin da musabbabi na farko da yake hana mu iya tarbiyyantar da 'ya'yanmu. Ta yadda zaki dubi mace da imani, yadda aka santa da imani da mutunci da daraja da sanin Allah a bakin 'ya mace. Idan muka ɗauka ko wahalar haihuwa kaɗai, yadda ake shan wahala a naƙuda, ya isa a ce mace ta yi imani da Allah. Amma mace akan waya, saboda mijinta yana neman aure, za ta iya ɗaukar wuƙa ta kashe shi ko ta sa masa guba a abinci. Wa iyazu billahi, wannan ai lamarin ya kai inda ikai. Amma abin da za mu iya cewa a nan shine cewa mata mu yi haƙuri, mu san cewa Allah subhanahu wataala shi ya halatta wa maza yin auren. Mu kuma mata ya ɗora mana tarbiyyar 'ya'yanmu da tarbiyyar mijin da tarbiyyar gidanmu gabaki ɗayanmu. Su kuma maza a yanzu wasunsu sun saki hannu, sun bar wa mata ragamar komai. To su kuma yayin da suka ba su wannan ragamar ta cewa eh, ke kaza kaza da kaza, ke zaki wannan, ke zaki wancan, ke ce kai 'ya'ya makaranta, ke ce yi wa 'ya'ya wannan abun. To idan muka duba ita kuma a lokacin za ta ga cewa tana da wata fawa da za ta iya riƙe ragaman nan da aka ɗora mata, to tana ganin tana damar da za ta iya yin komai.
A cikin gidanta, ba ma mijin ba, 'ya'yan idan ta ga damar tarbiyyantar da su, kuma ta ga dama ba, za ta iya wulakantar da su, ta yadda abin idan aka zo aka duba za a ga cewa dukka gabaki ɗaya komai ya lalace, a ga komai ya lalace. Saboda haka, dan Allah dan Annabi, iyaye mata, ina shawara gare mu, aure ga ɗa namiji ba haramun bane ba. Matukar kin san cewa ke cikakke ya mace ce, bai za ki hana mijinki yin aure ba. Akan me a je a yi tsafi, abu malam, abu boka? Shi malam da bokon idan yana yi, akwai malamin da zaki gani yana da 'ya'yan shekara 30 ko 40 ma a gidansa ba ta yi aure ba. Me yasa bokancin nasa ko malantakar tasa ko tsafin nasa bai sa wannan ya je ya ɗauki attajiri ko sarki ko wani hanshakin mai kuɗi ya je ya ce ya aure ta ba? Sai mu mata a zo a dinga zuga mu, ana ba mu wannan surkullan da wani menene da menene, duk muna yi a banza a wofi. Mu riƙe Allah, mu ji tsoron Allah, mu tarbiyyantar da 'ya'yanmu. Yan uwa iyaye, ina ba mu shawara akan cewa billahi azimu mu ji tsoron Allah, mu kalli 'ya'yanmu mata abin da suke yi, mu duba mu gani. Wata ya taki a cikin gidanki, a cikin ɗakinki, a ƙarƙashin fulanta take shan ƙwaya, baki sani ba. Sai ta kai ƙarfe 2n dare, ke kina ganin cewa wayewa ne, an sai mata waya, an ce gashi nan ta riƙe, baki san lalata take da wayar ba a cikin gidanta, a gidanki, a ɗakinki, a kan gadonki za a yi lalatar ma baki sani ba. Saboda haka mu zuba idanu, mu san cewa mu ɗinnan mu ne fa iyayen da Allah ya ce mu kula da 'ya'yanmu. Su kuma maza su ji tsoron Allah, su duba nauyin da Allah ya ɗora musu na cewa da mu da 'ya'yan namu da komai a ƙarƙashin su muke gabaki ɗayan mu. Da wannan nake cewa Ubangiji Allah subhanahu wata'ala ya shirya mana 'ya'ya shiri na addinin Musulunci, ya albarkaci rayuwarmu da rayuwarsu. Allah ka buɗa mazajenmu, Allah ka taimake su, Allah ka raba mu da sharrin rayuwa, Allah ka shiga tsakaninmu da dukkanin wani abu da zai zamanto cewa zai taɓa musuluncinmu da imaninmu da kuma addininmu.
To masu kallo, kun dai ji kuma kun ga irin kiraye-kirayen da suka yi, musamman ma ga iyaye, tunda an ce tarbiyya daga gida take farawa, kuma idan aka ba mace ilimi kamar an ba wa dukkanin al'umma. Da fatan idan kunne ya ji, jiki ya tsira. Kafin shirin Gani Ya Kori Ji ya ci gaba, bari mu ɗauki wannan saƙo a takaici.
To jama'a, ga wata dama ta samu. Tashar gidan talabijin ta NTA Hausa ta tanada muku shirye-shirye masu ƙayatarwa na musamman domin ilmantarwa, faɗakarwa da nishaɗantar da ku. Za ku iya tallata hajar ku ko wasu ayyukan da kuke gudanarwa. Har ila yau kuna iya tallata bukukuwan ku na aure, suna ko naɗin sarauta.
Don haka ku garzayo sashen tallace-tallace na tashar NTA Hausa da ke haraba babban ofishin NTA a Area 11 Garki, Abuja. Ko a tuntuɓe mu a lambar waya kamar haka: 07037592634, ko a wannan 08065966263.
Masu kallon mu, ganin cewa shirye-shirye ake na bukukuwan ƙarshen shekara da kuma bukukuwan bikin Christmas. To, duk da haka wakiliyarmu ta zagaya kasuwanni da gurare daban-daban domin ta gani shin wani irin shirye-shirye aka yi. La'alla shirye-shiryen sun shafi ɗinkuna ne, cefanen abincin da za a ci a karɓi baƙi, da ma dai duk abin da ya danganci wannan shiri na ƙarshen shekara. To, Habiba Yakubu Madaki, gare ki da masu kallon mu.
A duk sanda aka Ce bukukuwan Kirsimeti sun ƙarato, hankalin mutane yana komawa ne akan sayan kayayyakin da za a yi amfani da shi wajen gudanar da wannan shagulgulan biki.
Ba wai magana ciniki bane babu, a alhamdulillah, mun gode Allah, tunda kowane lokaci Allah ya kawo ciniki, lokacin shi ne, kuma ana samu insha Allah daidai gwargwadon iko.
Alhamdulillah, tunda shi yanayin rayuwa komai zai iya kasancewa gabawa. Wata shekara za ka iya jin daɗi, wata shekara kuma ka sha wuya. Amma alhamdulillah, da bara da bana mun wa Allah godiya, dan shi ne yake da kowa da komai. Cikin godiya Allah ake. Kuma kasuwa alhamdulillah, mun ci mun sha mun ba wa an su, mun gode wa Allah.
Yawwa, kamar ɓangaren namu na ɓangaren saniya, a wata 2 da suka wuce baya, a yanzu tsadar saniya ta ɗan ragu kaɗan akan da. Yawwa, sai dai yanayin, kin san yanayin kasuwar nama ba kamar irin yauran kasuwa bane ba. Mun kaya ƙara kuɗi, kamar nama ya ƙara kuɗi, to inda muke sai da kilo bai ƙara kuɗi, haka yake zama gani ne. To ƙalubalen da muke ɗan samu kenan akan haka wannan abin da muke kenan.
Eh, gaskiya an samu bambanci mai yawa, saboda waccan shekarar an fi samun ciniki fiye da wannan shekarar. Yanzu saboda idan ana wannan kayan namu ana sayan sa ne ana tafiya da sauran kudu inda babu shi. To wannan shekarar ma su masu tafiya ma ba sa yawan tafiya. To gaskiya akwai rangwamen ciniki irin na akan waccan shekara.
Wannan kayayyaki sun haɗa da kayayyakin masarufi, musamman waɗanda ake dafawa ko ake toyawa da kuma makamantansu.
Saniya da muke za mu saya 200, to lokaci guda ta je 300. To amma da ake saida baya shi haka zaula za a saida shi, ba za a yi wannan ba. Maimakon ma sai da nama kilo 13, to haka za a saida shi 13, ba za a kai 15 ba. An kai 15 ba za a iya saya 15 ba. Kin gane kenan kalubalen da ake samu kenan.
Eh, muna fuskantar ƙalubale, dan yanzu ma muna bakin boda daga fita ƙalubale ne. Tun lokacin da aka rufe boda, wannan yawancin ayar ana shigo mana da ita daga waje. Wacce muke da ita a cikin ƙasa bata inganta ta ishe mu ba. To gaskiya mun samu wani ƙalubale mai yawa saboda an samu ƙarin farashi, hauhawar farashi, kuma shi kansa kayan ma ya yi ƙaranci.
Kayan lambu kasuwansu na da matuƙar tasiri a yayin Kirsimeti, musamman su karas, kabeji, latas, kukumba da dai sauransu. Bikin Kirsimeti biki ne wanda ake yi a duniya baki ɗaya, don haka tanadin kayayyakin da ake buƙata tun da wuri kafin ranar 25 ga watan Disamba yana taimakawa wajen gudanar da bukukuwan cikin nishaɗi da annashuwa.
To masu kallo, kun dai ga irin zagayen da Habiba ta yi domin haɗa mana wannan rahoto, da fatan a yi bukukuwa lafiya a kammala lafiya. Sai kuma rahotonmu na ƙarshe a wannan mako, inda shirin Gani Ya Kori Ji ya samu damar tattaunawa da uwar gida kuma uwa Hajiya Sa'aya'u da kuma malama kuma uwa ita ma Hajiya Sa'a Abubakar, inda suka gargaɗi iyaye akan mahimmancin sanya idanu akan tarbiyyar yara a kowane lokaci. To, bari mu ji irin nasihohin nasu.
To, alhamdulillah. Abin da za mu ce dai game da karatu, gaskiya ba za a haɗa lamarin karatun yanzu da na da ba. Saboda wannan makaranta ita ta fara nasarar samun mahaddatan Alkur'ani a wannan makaranta. Duk makarantar da ta fara tsiro da Alkur'ani da haddasa, wannan makaranta ce. So saboda haka da waɗanda suka yi karatu da da wanda suka yanzu ba za a haɗa ba, amma alhamdulillah muna da hafizozi, muna da professors, muna da directors, muna da malamai da dama a cikin wannan makaranta. So saboda haka mune wa Allah godiya da Allah ya bamu wannan baiwa ta ko'ina. Abin da za mu ce dai ta kowane ɓangare akwai da iyayen ma da suke sakarwa 'ya'ya. Yanzu zamani ya zo, iyaye za ka ga yanzu ba sa iya daurewa su yi ƙoƙari su faɗakar da 'ya'yansu su daure, sai ki ga sun sa son su a cikin zuciyarsu, suna ganin idan suka yi musu faɗa za su ɓata musu rai. To mu kuma ba haka iyayenmu suka yi ba. Iyayenmu sun kula da mu, sun lura da tarbiyyarmu, sun tsaya tsayin daka akan mu, sun mana tarbiyya wadda gashi har yanzu mu ma sun ɗora mu akai muna yi wa 'ya'yanmu. Dan yanzu daidai gwargwado muna yi wa 'ya'yanmu
Irin ta iyayenmu gaskiya da yawan su waɗanda ba sa yi suna lura da irin san da suke wa 'ya'ya ne suke barin rayuwarsu tana taɓarɓarewa, wanda kuma ba haka Allah ya ce ka yi ba. Abin da Allah ya ce kai shi ya kamata kai ƙoƙari ka daure, idan ka gyara to sai ka ga Allah ya taimaka maka naka ya gyaru. Kiran da zan wa iyaye, laifin iyaye ne ma ba laifin iyaye ba. Mostly mutanen da matan aure da zaki gani da 'yan matan, san abin duniya shi yake jawo su ga wannan hali. Saboda zaki ga mutum yana zaune a gidan mijinsa ya raina irin abin da mijinsa yake masa, sai ya fito sai ya shiga wata hanya wacce ba ita kenan ba. Yara kuma su ma sai ki ga sun raina abin da iyayensu suke musu, sai su fito sai su shiga duniya. A duniyan nan zaki ga sun samo wasu abubuwan da har za su zo su haɗu da ƙawayen da za su shiga irin wannan rayuwa ta shaye-shaye. To abin da muke fata a nan, iyaye a daure a cije a duba rayuwar 'ya'ya, domin 'ya'yanmu su ne rayuwarmu. Idan muka jajirce wurin yi wa 'ya'yanmu tarbiyya, to rayuwarmu gaba ɗaya ta gyaru. Don dukkan jajircewar da kake akan ɗanka kamar a kanka ne, saboda duk abin da aka ce yau ya samu ɗanka to kai ya samu. Saboda haka iyaye sai sun daure sun cije sun jajirce akan tarbiyyar 'ya'ya.
Zamani idan ya zo abin sai ya zama inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Harkar ilimi ma a ƙasa a duniya sai ta yi ƙasa saboda babu 'ya'yansu a ciki. Ba wani kulawa cikakkiya da za su ba wannan makaranta da makarantu ire-irensu. Wannan abu raba bambance makarantun yara na 'ya'yan al'umma suka zama 'ya'yan wancan daban, 'ya'yan wancan daban, watan 'ya'yan mai mulki daban, 'ya'yan mai kuɗi daban, 'yan makarantar 'ya'yan talaka daban. Wannan ya rusa ilimi. Har kuma sai aka zo har wajen malamai da suke koyarwa, sai ya zamana ba interview ake ba, takardunka ake dubawa, ba interview ake ba wajen ɗaukan ilimi. Abu ya zama a wajen ɗaukan aiki alfarma ce ga waɗanda suka cancanta, in ba su da hanya suna gefe, sai kuma ka ga malamai waɗansu daban ne, waɗanda ilimin yayi nan su sun yi nan, su ne suke koyarwa. To sannan kuma an ce faƙidu shai'i la yuɗihi, to ya wanda ba shi da abu kuma zai zo a ce shi zai ba da shi? Marar tarbiyya a ce shi zai ba da tarbiyya, marar ilimi shi zai ba da ilimi, ina za a sami ilimi? Ai al'umma ta zama wani abu. In daman ilimi ya lalace to komai fa ya lalace.
Masu kallon mu, kun dai ji irin nasihohin da Hajiya Sa'aya da kuma Hajiya Sa'a Abubakar suka ba mu akan kulawa da tarbiyyar yara. Da fatan Allah ya taimake mu ya shirya mana zuriya baki ɗaya. Duka-duka da wannan rahoto muka kawo ƙarshen shirin Gani Ya Kori Ji na wannan mako, kuma na ƙarshe a wannan shekara ta 2019. Sai ku tara mako na gaba domin ganin wasu daɗaɗɗen shirye-shirye da za su zo muku daga nan tashar NTA Hausa a sabuwar shekara ta 2020. Da fatan Allah ya nuna mana shekarar cikin ƙoshin lafiya. Kuma muna yi wa abokan hulɗarmu, musamman masu sauraronmu, masu aiko mana da saƙonni da kiranye-kiranye a kan a kowane lokaci, da daddare ne da rana ne, muna murna muna kuma godiya da irin gyararrakin da kuke kamana da tambaya da ƙorafi da kuma neman gyara. Da fatan Allah ya sa mu shigo shekarar nan cikin farin ciki da jin daɗi. A madadin waɗanda suka taimaka shirin Gani Ya Kori Ji ya zo gare ku, musamman masu ɗaukan hoto da injiniyoyinmu da kuma masu kawo muku rahotanni da shi wanda yake haɗa mana hoto, da ni da nake gabatarwa Aisha Abubakar Muhammad da ke cewa ai bukukuwan ƙarshen shekara lafiya, da fatan Allah ya nuna mana sabuwar shekarar ta 2020 cikin farin ciki da lafiya da kuma ƙoshin arziki. Allah ya tabbatar da zaman lafiya da kwanciyar hankali a ƙasarmu Najeriya.